Na yi mata laifi, babban laifi. Na gane kuskurena, na yi nadama. Na ba ta haƙuri, na kuma ba ta haƙuri. A ƙarshe ta hakura, ta yafe min. Amma ta kasa ta saki jiki mu dawo yadda muke a da. Ya zan yi na bar abubuwa su koma yadda suka kasance a jiya? Bari na kai mu tarihi shekarun da suka wuce, Turawan Yamma sun yi cinikin bayi. Bayin nan kakanninmu ne mu bakake. A duk lokacin da suka shigo ƙasar Afirka, daga Britain, daga Portugal, daga ko'ina idan sun shigo suna cinikin bayi, suna sayen mutane a matsayin properties ɗinsu. Idan sun sayi mutanen suna kawo su irin kasashensu inda suka fito Turai, su kai su America, su kai su England, su kai su France domin su je su yi musu bauta su gyara musu kasashensu. Wa'annan mutanen da ake sai a wannan lokacin, akwai gidajen da aka gina domin a adana su, kamar yadda kake kaya kake adanawa a warehouse. Idan lokacin da ya kai za ka fita da shi ka sayar, sai ka ba motoci ko ka ba wasu abubuwan da za su kai maka kasuwa. Sun gina gidaje daban-daban, castles. Idan ka so ƙasar Ghana a Cape Coast akwai castle ɗin da 'yan Birtaniya suka gina. Wannan castle ɗin nan suna da dakuna daban-daban. Akwai wani ɗakin da idan ka je gaba ɗaya za ka gan kurwarka ka rasa ma me ke maka daɗi a rayuwa. Sabida mutane ne aka adana su wurin. Irin yadda ake adana dabbobi. Irin yadda ka ce an adana abin da babu rayuwa a cikinsa. Kuma mutane ne da ake sa ran za a fita da su a kai su su je su yi bauta. Abin zai baka tausayi. A cikin wannan dakunan, idan lokaci ya kan da za a fita da su a tafi da su ƙasashen da za su je su yi bautar, imma Amurka, imma UK, imma Faransa ko ina, akwai wata ƙofa. Wannan ƙofa ana yi mata taken Door of No Return, wato ƙofar da babu dawowa daga cikinta. Hanya ƙwaya ɗaya ce ƙofar. Idan an riga an buɗe maka wannan ƙofar a matsayinka na bawa, har ka bi cikin wannan ƙofar ka fita, kada ma ka yi tsammanin cewa za ka dawo daga ƙofar ka shigo ƙasarka. Bayan ƙofar teku ne, za ka je ka riski jirgin ruwa, nan za a sanya ka da sauran bayi. Kai da gidanka, fau fau fau, ba ka ba gidanka, ba ka ga ba masoyanka, ba ka ba inda ka tashi a rayuwarka, an yanke ka daga barin ƙasarka. Wannan shine yanayin bayi. Abin da nake son na ja hankali kai shine wannan taken da suka yi wannan ƙofa. Take ne da a matsayinka na bawa da ka kalli wannan ƙofar, kai ma ka san magana ta kare. Door of no return, ƙofa ce da ba a dawowa daga gare ta. Daga an riga an buɗe maka kofan a matsayinka bawa, ka bi cikin kofan ka fita, shi kenan gaba ɗaya alakarka da cushenka kun riga kun rabu da juna kenan. Door of no return. Shin za ka iya dawowa wannan ƙasar? Abin zai yi wahala. Tafiyar kenan, door of no return, ƙofar da babu dawowa daga cikinta. Ina son na yi amfani da wannan kofan don na ba da jawabin nan da wannan mutum ya yi min tambayarta. Mu ɗauka mutumin da ya bi cikin wannan ƙofar door of no return ya tafi ƙasashen Turawa, ya yi aiki bayan wasu shekaru Allah ya bashi ya samu ‘yancinsa, sai ya dawo gida. Tambaya, shin zai samu gida yadda ya bar gida? Shin zai samu gida yadda ya bar gida? Ta haka akwai abubuwan da muke mu yi a rayuwa wadda yana iya ya canza muna yanayi gaba ɗaya. Sai sa nake son na yi wannan tambayar. Wani irin layi ne ba za ka iya ketawa ba? Idan ka fahimci saƙon manzo da saƙon Alkur'ani, look, akwai wasu layukan kada mutum ya yarda ya keta su. Sabida idan mutum ya keta wa'annan layukan, babu dawowa. Kamar bawan nan kenan da aka fita da shi daga wannan gidar aka bar ya bi daga cikin ƙofar gate of no return, ba zai iya dawowa ba. Ta haka akwai su layuka a cikin rayuwa, idan mutum ya riga ya keta, ko da ya dawo ba zai samu yanayin rayuwa yadda ya kasance jiya ba. Wasu abubuwan ba ma iya keta su, ba ka keta su. Ta haka idan mutum kana cikin alaka, har kana yi wa kanka tambaya, Ya zan yi na bari abubuwa su dawo yadda suke a da can? Tambayar da ya kamata ka yi wa kanka ita ce, wani irin layuka na keta daga cikin wannan alaka? Wani irin haddi na keta daga cikin wannan alaka? Wani irin hurumi na keta daga cikin hakkin wanda nake soyayya da shi, har ya sa dawowa yadda lamura suke jiya ya zamto mawuyacin yanayi? Sabida idan har abubuwa za su iya dawowa yadda suke jiya, yana da dogaro da irin wasu irin haddodi da layuka muka keta a rayuwarmu. Wannan ina ji wannan shine saƙon da Allah ya bari Annabi Musa ya kai wa Fir'auna. Fir'auna ya yi babban laifi, kuma akwai mutane da yawan da suka yi ire-iren laifin Fir'auna. Amma ga saƙon da Allah ya ba Annabi Musa ya ce je kai mu Fir'auna. A Kur'ani Allah ya faɗa mana ya ce, "Izhab ila Fir'auna innahu taga." Je wurin Fir'auna sabida ya wuce iyaka, ya wuce haddi, ya yi nisa, ya bar dawowarsa zai yi wahala. Ashe ka ga mutum ya keta wasu haddi yana bar mutum dawowan shi abubuwa su zamto yadda suke jiya yana da wuya. Ta haka idan kana alaka da mutum, kana rayuwa da mutum, ana iya samun rashin jituwa, ana iya samun rashin daidaituwa, ana iya yin fada. Amma a cikin wannan lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, a kulɗinka kaka keta wasu layuka, kada ka furta wasu zantuka wanda ba ka iya dawowa da su. Kada ka shiga cikin wani hurumin da ko da abubuwa sun zo sun daidaita, ba za a taɓa dawowa a manta da abin da aka faɗi ba. Ba za a iya dawowa a warke daga abin da aka ji ba. Waɗanda suke bari dawowa yadda lamurra suke jiya ya zamto abu mai wuya. Akwai mutanen da sun yi fada kowace rana, amma kuma shekaru da ka dawo ka gansu kamar abubuwa ba su faru ba, saboda sun yi la'akari da irin layukan da ba za su keta ba. Akwai wani layi rayuwar kada mutum ya wuce. Kana wucewa, ka rabu da rayuwarka yadda ka santa kenan. Akwai wasu kusakuran kada ka yi su, sabida kana yin su ba za ka saba dawowa yadda kake a da can ba. Tare da cewa muna son abubuwa su dawo su yi ban sha'awa, amma akwai wasu abubuwan da muke yi suna iya canza mu har abada. Annabi Yusuf ya yi mafarki cewa zai zamto babban mutum, wata da tauraruwa za su yi masa sujjada. Babban mafarki ne ya faɗi da mahaifinsa. Mahaifinsa sanin yanayin mutum ya ce kada ya faɗa wa kowa. Amma mafarkin annabawa gaskiya ne. Wannan mafarkin ya zamto gaskiya, amma yaushe ya zamto gaskiya? A lokacin da abubuwa da yawa suka faru da shi. Mafarkin nan da ya yi na nasarar rayuwa ya zamto gaskiya, amma gabanin haka sai da ‘yan uwansa suka ci amanarsa, sai da aka nemi a hallaka rayuwarsa, sai da aka raba shi da gidansa, sai da aka sa mahaifinsa ya makance, sai da aka yi masa makirci ta ɓangaren mata, sai da ya zamto bawa aka sayar da shi ya zamto ba kowa ba, sai da aka sanya shi kurkuku aka manta da shi kamar ba mutum ba. Bayan wannan duka sai da ya tsufa, duk lamurra suka canza, ya sha wahalar rayuwa, sa'annan ya gan mafarkin da ya yi a rayuwarsa. Ta haka, abin da ka gani a yau na nasarar rayuwar nan, ba lalle ne ya zamto gaskiya a lokacin da komai bai canza ba. Wani lokacin gabanin ka gan nasarar da kai mafarkinta, ba za ka ganta a fasalin da ka santa ba. Ta haka mafarkin yaro mafarki ne, amma wani lokacin ba zai ganta ba sai ya zamto ya girma. A lokacin da Annabi Yusuf ya gan wannan mafarkin karara, kai tsaye ya gane mafarkin. Ya ce, "Ya mahaifina, ga mafarkin nan da na yi yau nake ganinta." Bayan abubuwa sun wuce iyakar da ba su iya dawowa yadda suke da, ba za su taɓa iya dawowa ba. Ta haka wani irin iyaka ne da aka keta, shi zai nuna ko shin abubuwa za su iya dawowa yadda suke jiya ko ba za su iya dawowa ba. Ta haka ya kai mai tambaya, idan kana son abubuwa kada su canza ta sadda ba za su iya dawowa yadda suke da ba, kai kuma ka san wani irin iyaka ne, wani irin layi ne na rayuwa da ba za ka iya ketawa ba, sabida kana keta su, shi kenan, ka riga ka wuce, abubuwa ba za su taɓa dawowa ba. Ko da kun dawo, sai dai ku dinga manajin juna, amma abin da ya lalace, ya riga ya lalace.
Amma ba shi ke nuna cewa ba ka iya yin rayuwa ba, za ka iya yin rayuwa, amma dai an yi repairing. Allah dai ya sa mu dace. Ina ji wannan shine tunanin da nake da shi akan wannan tambaya. Ta haka idan akwai tambayar da kake son ka yi min, za ka iya turo min ita ta hanyar email dina akan leehumblecoach4u@gmail.com. Allah ya sa mu dace. Ka yi min bayani yadda kake ji a ƙarƙashin comment section. Assalamu alaikum.